الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yini na 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 4 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tike ne ƙarshen suratul Shura, yau kuma za mu tashi farkon suratul Zukhruf. Suratul Zukhruf sura ce Makkiya, kuma ita ce sura ta 43 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 89. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake mu wajen fahimtar ayoyin tare da yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Ubangiji ce ina rantsuwa da littafi mabayyani. Littafi mabayyani shine Alqur'ani mai girma. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Lallai mun mayar da wannan littafi ko mun sanya wannan littafi ya zanto qur'anan abin karantawa, arabiyyan wanda aka saukar da shi da harshen Larabci, la'allakum taqilun, domin ku hankalci abin da ya kunsa na ma'anoni, ku fahimci abin da ya kunsa na saƙo, saboda harshen Larabci na bayar da damar dunkule zance da fayyace shi. Wa innahu fi ummul kitabi, wa innahu lalle shi wannan Alqur'ani mai girma, fi ummul kitab, ya kasance a cikin ummul kitab. Ummul kitab shine Lauhul Mahfuz. Ma'ana dama can yana can a tsare a rubuce kamar yadda Allah ya so. Ladaina a wurinmu, la'aliyun kuma lallai littafi ne maɗaukaki, sannan Hakim littafi ne da ke cike da hikima. Lafazin Aliyu da lafazin Hakim a nan siffofi ne na Alkur'ani mai girma. Littafi ne maɗaukakin littafi. Walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Littafi ne da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Gamsasshen littafin da ba littafin da ya kai shi, wadataccen littafin da ba ya da wata bukatuwa ko talauci, sannan littafin da ke cike da hikima. Sai Allah ce.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Afa nadribu ankum dhikra, shin yanzu kuna tsammanin za mu daina, za mu kame ambato ga barin ku, sai mu ƙyale wannan littafi ba za mu saukar da shi fa akan ku safhan, muna masu riƙe shi a wajen mu, an kuntum qauman musrifin, dan kawai kun zanto mutane masu laifi sai a ki saukar da littafin wanda zai ƙunshi bayanin laifukan ku dan kar a faɗi laifin ku ku yi fushi? Ba zai yiwu ba. Lalle Ubangiji ta'ala zai bayyana da littafi, zai saukar da shi, kuma littafin zai ƙunshi bayanin siffofin mutanen kirki. Idan mutum ya ji sai ma Allah godiya ya ƙara himma, kuma zai ƙunshi bayanin siffofin mutanen da ba na kirki ba. Idan mutum ya ji sai ɗauki wa'azi ya ga ya zai ya gyara. Amma babu yadda za Alƙur'ani ya shiru ya ƙyale ba tare da ya ce komai ba, wai kawai don gudun kar wani ya ce an masa fallasa, kada wani ya ce an yi masa habaici. Afa nadribu ankum zikra, shin yin sai mu kame ambato ga barin ku shine Alqur'ani, safhan muna masu ƙyale ku, an kuntum qauman musrifin, dan kun zanto mutane masu barna, dan kun zanto mutane masu ƙetare iyaka? Haka ba zai yiwu ba. Sai ce
وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Wa Kam arsalna, nawa nawa ne muka turo, min nabiyin, na annabawa, a lokuta daban-daban zuwa garuruka daban-daban, fil awwalina, a cikin halittun farko waɗanda suke kafin ku. Ai mun turo annabawa daban-daban, kowane annabi da ya zo kuma yawa mutane gargaɗi. Haka Allah ya turo su rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Wa ma nursilu al-mursalina illa mubashirin wa munzirin wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihi al-haqqa wattakhadhu ayati zuwa ƙarshe. Ma'ana mun turo annabawa daban-daban fil awwalina, a cikin mutanen farko. Wa ma ya'tihim min nabiyyin, babu wani annabi da ya zo wa mutane, illa kanu bihi yastahzi'un, face sai mutanen nan ba wani annabi da ya zo wa mutane face sai mutanen nan sun zanto bihi yastahzi'un, suna masu izgili da shi, suna masu yi masa gatse, suna yi masa dariya. Abinda wannan ke nunawa, kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lallashinsa bisa cewa duk abin da za a faɗa masa yanzu, a da can an taɓa faɗawa wani annabi. Duk wani bakanta rai da za a yi masa, da can an taɓa bakantawa wani annabi. Da haka sai ya ɗauki haƙuri. Sunnar Allah ne akan abin da ya halitta, akan abin da ya gabata cikin halittunsa, mutane su kangare ma annabawa, kaɗan ne ake samu suke ansa kira. Shine wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un. Fa ahlakna ashadda minhum batashan wa madha masalul awwalin. Fa ahlakna, sai muka halakar da ashadda minhum batashan. Mun hallakar da ashadda minhum batashan, mutanen da suke mafi tsananin ƙarfi, minhum, sama da na yanzu. Wa madha masalul awwalin, ya riga ya gabata masalul awwalin, siffar uqubar mutanen farko, labarin uqubar mutanen farko. Masal yana nufin sifa, ya'ani sifatu uqubatil awwalin, sifar mutanen farko ta riga ta gabata. Kun ji labarin yadda aka yi wa Adawa, kun ji labarin yadda aka yi wa Samudawa, kun ji labarin yadda aka yi wa sauran al'umma daban-daban a zamani daban-daban wanda suka kan gare wa annabawa. Ma'ana waɗanda na daɗin sun fi na yanzu ƙarfi. Ahlakna ashadda minhum batashan, na daɗin sun fi na yanzu. Ashadda ɗin nan na'at ne, man'ut ɗin fa ahlakna qauman ashadda minhum batashan, ma'ana mu halakar da waɗansu mutanen da sun fi na yanzu ƙarfi. Wannan ko ya riga ya gabata tuntuni. Wa kazzaba allazina min qablihim wa ma balagu mi'shara ma atainahum fakazzabu rusuli fa kayfa kana nakir. Aw lam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa asaru al ard wa amaruha akthar mimma amaruha wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat farihu bima indahum min al ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Zuwa ƙarshe. Ma'ana dukkan waɗanda suka wuce a da, dukkan jama'ar da suka wuce a da sun fi na yanzu ƙarfi ta kowane irin ƙarfi, ƙarfin siyasa, ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arziki, ci gaba da kowane irin abu sun fi na yanzu. Amma duk da haka ba su gagari Allah ba. Na yanzu ɗin su ne suka isa su gagari Allah? Na yanzu ɗin ma ba su isa gagari Allah ba. Idan Ubangiji ta Allah ga dama sai ya tarwatsa su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Daular yan socialism a Rasha ta yi shekara 70 ta kashe, ta ɗaure, ta ƙona wanda ta ga dama. A yi hijira daga kai daga wannan yanki zuwa wani yanki. Ubangiji ta Allah ya zo rusa daular kamar ba ta taɓa faruwa ba. Shi kenan yanzu kuma America ga ta ga bushara nan an fare mana, America ma za ta rikice, ko ba haka ba ne ba? Allah ƙara wargaza aniyar su, Allah ƙara rikita su. Al Gore ya ce bai yadda ba, Bush ya ci zaɓe, Al Gore ya ce waye, kotun ina ne Florida ta ce wane ya ce, kotun kaza ta ce ba, Supreme Court ta shiga cikin siyasa. Allah madaukakin sarki ya ƙara faranta mana rai da hargitsa lamarin. Fa ahlakana ashadda minhum batashan wa madha masalul awwalin. Sai Allah ta
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Wala Inda zaka tambaye su, su mutanen Makka wanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da zaka ce da su man khalaqa samawati wal ard, shin wane ne wanda ya halicci sammai wal ard da ƙasa? La yaqulunna, wallahi da sun ce khalaqahunna al-aziz al-aziz, khalaqahunna al-aziz al-alim. Wanda ya halicce su shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan al-alim, masani, sanin da yake baya mantuwa kuma baya jahiltan al'amura. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan, shine wanda ya sa muku kasa ta zanto shimfidaddiya a gare ku. Wa ja'ala lakum fiha subulan, kuma a cikin ta ya sanya muku hanyoyi daga gari kaza zuwa gari kaza, daga Kano zuwa Maiduguri, daga Maiduguri zuwa Dambuwa, zuwa Biyu, zuwa Bama, zuwa ina ne. Allah ya sanya muku hanyoyi a cikin ƙasa. Akwai hanyoyi na ƙasa wanda motoci ke bi, akwai hanyoyi na ruwa wanda jiragen ruwa ke bi, akwai hanyoyi na sararin samaniya waɗanda jiragen sama ke bi. Dukkan waɗannan Ubangiji ne ta'ala ya sa muku su. Ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun, wai ko kwa shiryu ku samu zuwa daga gari kaza zuwa gari kaza dan sadar da zumunci, dan fatauci, dan kasuwanci, dan yaƙin neman zaɓe, dan bukatunku na duniya, dan neman ilimi. La'allakum tahtadun, dan ku samu shiryuwa, ku samu gane hanyar gari kaza zuwa gari kaza. Yau in ba titi ya za ka gane? In ba dan Allah ya huwace gari ba, yanzu a ajiye ka tsakiyar sahara a ce za ka ci kilomita 150 zuwa wani gari da ke gaban ka, ai sai ka bata. Da kayi tafiya kayi tafiya, kila ka zo ya da zango wurin barci, sai daga baya ka farga ashe a nan gurin na tashi da safe, ko ba haka ba? Amma sai Allah madaukakin sarki ya sanya muku hanyoyi. Daga cikin abin da kuke gane hanyoyi da su akwai duwatsu, akwai tauraru, akwai itace, akwai ruwaye. Gulbi gari kaza yana kusa da wuri kaza kenan, dutsen wuri kaza yana kusa da wuri kaza kenan. Duk waɗannan Allah ya sanya muku subulan la'allakum tahtadun. An gane ku? Shi yasa ya ce wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Ubangiji ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya domin a cikinta ku samu hanyoyi na zuwa garurruka don bukatunku, kasuwanci ko wani abu makamancin haka. Duk waɗannan Allah ne ya muku su. Ma'ana inda za a tambayi mutanen Makka wa ya halitta sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Kaga abin da ake kira tauhidin rububiyya kenan, yadda da Allah a matsayinsa na rabbu. Dama abin da rabbu ke nufi mai halitta, mai kulawa da halittar. Shi ya halittar, bai ƙyale ta haka ba, kuma sai ya kula da ita wajen saman mata dukkan abin da yake larurar rayuwarta ne. Duk abin da yake tilas ne a rayuwa, rayuwa ba za ta yiwu ba sai da shi. Iskan shaka, rana ta fito, ruwa ya zuba, tsirrai su fito, dukkan waɗannan sai ya saman mata, bai ƙyale halittar haka ba. Dama shi ne rabbu, mai halitta, mai kula da halitta ɗin. An gane ko? To gaba ɗaya sun yarda da wannan, amma ba su yarda da Allah ba a matsayinsa na ilahu, wanda ake karɓar umarni daga wajensa, karɓar dokoki daga wajensa, shi zai ce a yi, shi zai ce a bari. Sun yarda shi ne lahul khalqu, amma ba su yarda da al'amru ba. Shi ko Allah ce ala lahul khalqu wal amru, shi ke da halitta da kuma kulawa da halittar. To kuma umarni ma shine masdaru talaqqi din, shi zai ce a yi, shi zai ce a bari. To amma kafirai sun yarda da cewa lahul khalqu, amma ba su yarda da cewa lahul amru ba. Shi zai ce a yi, shi zai ce a bari. Wannan yi ko bari sai a ƙyale kowane mutane su tsarawa kansu yadda suka ga dama, yadda shaitan ɗinsu ya ƙawata musu, yadda zuciya al'amaratu bi su'i ta ƙawata musu. To shine sai mutum ya shiga cikin ɗimuwa a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Sai Allah ce
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Wallazi nazzala minas sama'i, Ubangiji shine ke sassaukar da ruwa daga sama, ya saukar da shi a wannan lokaci, gobe ko jibi ya sake saukarwa, kuma shekara mai zuwa kuma ya sake saukarwa. Shine ma'anar nazzala din, ma'ana saukar da shi a lokuta bayan lokuta, a lokaci bayan lokaci. Ma'an, ya saukar da ruwan nan ne minas sama'i, daga sama, ma'an ruwa, bi qadarin, Lafazin bi qadarin yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko kuka ce bi miqdar, wato ruwan an auna ba menene buƙatar ku, kamar yadda muka faɗa a jiya. Lita nawa ya kamata Ubangiji ya saukar? Duk ruwan da zai sauka Allah ya riga ya lissafe lita nawa ya kamata ya saukar a kowace shekara kuma a kowane gari, shine bi qadarin. Ko kuma zanto bi qadarin, Ubangiji ke saukar da ruwa daga sama bisa ga kaddarawarsa. Tun da can kafin halittar duniya, kafin halittar mutum, kafin halittar sama da ƙasa, Ubangiji ya kaddara abin da zai faru a cikin duniyar nan komai da komai. Hatta saukar ruwan saman wannan shekaran Allah ya rubuta faruwarsa, kuma ya sauka ne gwargwadon yadda Allah ɗin ya rubuta ba tare da ƙari ko rigi ba. Shine bi qadarin. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Kowane irin abu inji Allah ba haka kawai ya zo irin kicibis ba ko incident haka kawai ba tare da an kaddaro shi ba. A Allah ya kaddaro shi, ya tsaro shi, kuma abin na gudana yadda Allah ya kaddara, yadda Allah ya tsara, ba tare da an samu cikas na ƙari ko rigi ba. An gane ko? Shine nazzala minas sama'i ma'an bi qadarin fa ansharna bihi baldatan maita, sai muka rayar da ƙasa wadda take matacciya. Balda gari kenan, amma na nufin ƙasa. Sai muka shayar da ƙasa, muka rayar da ita. Ansharna, annashr din shine al-ihya, rayar da ƙasa wadda take da ta kekace ta bushe sakamakon yankewar ruwan sama, sakamakon yankewar damuna. Kazalika tukhrajuna, kamar haka ne za a fito da ku daga cikin kaburbura. Irin yadda kowace shekara kuke ganin ruwa ya sauka, ƙasa na mace ya rayar da ita, to haka ne kuma Ubangiji ta'ala zai fito da ku daga cikin kaburburan ku. Wanda zai khalaqal azwaja, Ubangiji shine wanda ya halicci al azwaj. Al azwaj jam'i na zawj. Idan an ce zawj, sinf aw naw'. Allah shine ya halicci al azwaj kullaha, nau'ikan halitta gaba ɗaya, kala kalar halitta gaba ɗaya, dan adam da aljan da mala'iku da dukkan nau'ikan halitta, halitta ne na Allah, ba wani abin da za a ce ba shi ne yi ba. An gane ku? Kullaha gaba ɗaya. Wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami, Ubangiji ta'ala ne ya sanya muku jiragen ruwa wal an'ami da kuma dangin dabbobin gida, matar kabun abin da kuke hawa don bukatunku. Shi ya ba ku basira da za ku yi jirgin ruwan, shi ke kame jirgin ruwan ba tare da ya nutse cikin teku ba, shi ke aiko da iskan da suke hankaɗa shi zuwa gaɓar da kuke so ya kai ku. Kuma Ubangiji ta'ala shi ya hore muku dabbobin nan, wato na gida waɗanda kuke amfana da su a cikin bukatunku, ku hau, ku ci namansu, ku yi amfani da nonansu, ku amfana da fatarsu, da kirginsu, da gashinsu, duk wannan shine halitta muku su don ya cika ni'imarsa gare ku. An gane ko? Shine ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. Sai ce
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Ubangiji ta'ala ya hore muku waɗannan dabbobi ne litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan gadon bayan dabbar, summa tazkuru ni'mat rabbikum, sannan kuma ku tuna ni'imar Ubangijinku, idza stawaitum alaihi, idan kun daidaita akan gadon bayan abin hawa din, wa taqulu, sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, sarki ya tabbata ga ubangijin da ya hore mana wannan ba tare da gumin mu ba, ba tare da wahalan mu ba, wa ma kunna lahu muqrinin, ai ba mu kasance masu iko akan sarrafa damban nan ba in ba dan horewar Ubangiji ba. Ya za a kai kadai ka sarrafa raƙumi? Raƙumi ɗaya ya dai ya kai daidai ƙarfin kato nawa kenan? Ya za kai kadai ka sarrafa shanu guda biyu, ka ɗaura musu galma su ja, ka sa musu amalanke, ka ɗaura dammunanka, ka ɗaura buhunan kayan abinci duk su ja maka? Yaya za a idan shanu suka yi maka zanga-zanga sai ka kai kanka ina kuma? Amma sai Ubangiji ta'ala ya dolantar da su, ya wutar da su, ya ƙwace musu hankali, kai ya baka dan ka sarrafa ka more da su. Inda an ba su hankali yadda aka baka, da ya za ka iya sarrafa su? Inda an ba su wayo yadda aka baka, da basira yadda aka baka, ya za ka sarrafa su?
Ko da a cikin mutane, da mai jan motarka, da mai baiwa fulawa ruwa a gidanka, da mai wanke-wanke, idan sun yi wani abu sai kai musu uzuri, saboda mai inda za a ba su wayo yadda aka baka, za su maka wanke-wanke, za su tuka maka mota? Allah ya bambanta ku don wani ya mori wani. To haka kuma ya bambanta ku da dabbobi don ku ji daɗin sarrafa su. Inda an ba su hankali ba za mu iya sarrafa su ba. Duk nonon da ke jikin shanu da sai dai mu yi hasararsa, domin saniya za ta tsaya ba wanda ya sai taɓa ta. Ko ba? To amma sai Ubangiji ta'ala ya hore muku su. Subhanallazi sakhkhara lana hadha, taskhirun ilahiyyun, horewa ce daga Ubangiji. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ai mu ba mu da iko kan sarrafa wannan dabba din in ba dan horewar Ubangiji ba. Wa inna ila rabbina, lalle mu ɗin nan mun yadda ya zuwa ga Ubangijinmu, lamunqalibuna, wallahi masu komawa ne gare shi. Kawai lokaci muke jira, zaman jira muke, amma lalle mu masu koma ne zuwa ga Ubangiji. Ku lura da jerin ayoyin. Litastawu ala zuhurihi, zuhur jam'i na zahar. Thumma tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi, damiri da ya sake zama ɗaya. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu, lamiri ya sake zama ɗaya. Me yasa aka ce zuhurihi? Saboda me? Saboda an ce al'an'am. Al'an'am kuma jam'i ne, ko ba haka ba? Da waccan dabbar, da waccan dabbar, da waccan dabbar, idan an hada bayan waccan da bayan waccan da bayan waccan, ya zama bayan da yawa, sai aka ce zuhurihi. To amma me yasa aka ce zuhurihi lamiri ɗaya, ba gadan bayan da yawa, amma mai bayan guda ɗaya ne? Ina fata kun fahimta. Inda za a bi larabcin da sai a ce mai litastawu ala zuhuriha thumma tazkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alaiha wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna laha muqrinin. Inda za a bi larabcin dirin kalmomin da haka za a ce. To amma saboda me aka ce zuhur sai kuma aka ce zuhurihi? Zuhurihi a madadin zuhuriha. Idza stawaytum alaihi a kawo guda ɗaya, bayan kuwa an ce zuhur ba ɗaya ba ne gadon bayan. Ina fatan kun fahimta. Wa ma kunna lahu, bayan kuwa gadon bayan da yawa, sai aka ce kuma ma kunna lahu muqrini. To abin da ake nufi a nan gurin shine ka dan ƙara matsawa baya kaɗan. Wallazi khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabuna. Wannan ma tarkabuna, abin da kuke hawa. Kaga abin da kuke hawa, lafazin abin da kaɗaitaccen lafazi ne, kalma ce single, ko ba haka ba? Amma tun da dangin abin da ake hawa yana da yawa, sai aka ce zuhurihi, sai zanto an yi jam'insa. An ba da lamiri ɗaya kuma saboda yana duk lamirin yana koma zuwa ga mani, sai aka ce zuhurihi, ai zuhuri ma tarkabuna kenan. An gane ko? Wa taqulu subhanallazi abin nan thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi, ai idza stawaytum ala ma tarkabuna. Wa ma kunna lahu muqrinina, ai wa ma kunna lima narkabu muqrinina kenan. Ina fatan kun fahimta. To shi yasa sai a kawo jam'i, sai a kawo mufradi. Idan an kawo jam'i ana nufin dangin abin da ake hakawa, idan an kawo mufradi ana nufin jinsi ne, ƙarƙashin sa akwai anwa. Wato kalmar gundugula ce guda ɗaya amma tana da dangogi ƙarƙashin ta, tana da yaɗo, tana da rassa. Ina fata an fahimta. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safari, yayin da duk zai hau dabbarsa in zai yi tafiya, kabbara salasan, yakan yi kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku. Bayan ya riga ya hau kan dabba din, bayan ya hau kan raƙuminsa, kafin ya saki akalar raƙumin zai ce Allahu akbar, Allahu akbar har so uku. Sannan kuma sai ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Wannan ko daga nan aka tashi daga karatu, ka hau besfanka, ka hau suzukinka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sau uku. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Sannan sai ka murza ka tafi, sai ka ba da wuta ka tafi. In keke ne ma haka zaka yi, in mota haka zaka yi, in raƙumi ne haka zaka yi, in kowace dabba ce haka zaka yi.
In tafiyar ta zanto daga wani gari zuwa wani gari, to kuma na akwai du'a safari wanda ya kamata masoya sunnar annabi su haddace ta. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa wa min al-ardi ma tarda wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza har zuwa ƙarshe kamar da kuka riga kuka sani. Za mu zo da ita a rubuce gobe insha Allah, rubutu gwara-gwara sai kowa ya samu ya haddace. Du'a safar kenan. Dai idan an ba a ƙasar wani ba zai iya haddacewa ba, idan mun zo sai mu karanta ta kuma sannan kuma ga ta a rubuce takarda kowa ya samu insha Allah. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai Allah ce
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a. Ja'alu lahu, su kafare sun sanya ma Ubangiji min ibadihi daga cikin bayansa, daga cikin bayinsa wanda shi ya halicce su, sun sanya masa juz'an da, domin lafazin juz yana nufin ɓangare, sun sanya masa ɓangare, ɗanka kuma ɓangare ne daga jikinka, shi yasa kuke kamanceceniya da shi. Ma'ana kafirai suna itikadin Allah yana da ɗa. Yahudu haka suka ce Uzairu ibn Allah, Nasara suka ce Almasihu ibn Allah, kafiran Maka suka ce almala'ikatu banatullah. Sun sanya ma Allah wanda abin da yake bayinsa ne suka ce ‘ya'yansa ne. An gane ko? Innal insana lakafurun mubin. Lalle dan adam mai kafirce ma Ubangiji ne ko mai bayyanar da kafircinsa ne. In ba haka ba Ubangiji ta Allah fi ƙarfin a siffanta shi da ɗa. Ɗa ana siffanta shi ne zuwa ga mai buƙata ba ga wanda baya da buƙata ba. Dan adam yana da bukatan ɗa da zai tallafa masa bayan girmansa, ko da annabi ne yana bukatan mai tallafa masa, ballantana sauran gama garin mutane. Amma Ubangiji tun da shine alghaniyyu ginal mutlaq, mawadaci wadata ta gaba ɗaya, baya da bukatuwa zuwa ga ɗa, baya da bukatuwa zuwa ga mata. Kuma dukkan wanda ya ce Allah na da ɗa daidai yake da kuma ya ce Allah na da mata kenan. Dan mutum baya haihuwa shi kadai, dole sai da mai kenan, sai da mace. Kaga wannan shine mummunar aqida da aka taba kudurce ba Allah. Shi yasa Ubangiji ya faɗa cikin hadisul qudusi ya ce dan adam yana cutar da ni, dan adam yana zagi na. Yaya aka yi dan adam ke cutar da ni? Yace itikadin sa cewa ba zan iya farfado da shi ba bayan mutuwarsa. Yace ya manta da cewa ni na samar da shi daga babu, yanzu bayan ya mutu farfado da shi sai zame mun aiki. Yaya aka yi dan adam ke zagin Ubangiji ko ke faɗin mummunar kalma ga Ubangiji? Shine yana danganta ma Ubangiji ɗa. Yace subhanalli an akuna li walad. Sarki ya tabbatar mun na fi ƙarfin a ce ina da ɗa, na fi ƙarfin a ce ina da ɗa, inji Ubangiji. Saboda haka aqidar cewa Allah na ɗa muna nama Ubangiji ne. Ma'ana irin yadda kake da mata a gida kake da ɗa, haka Ubangijin kamar yana da mata yana da ɗa, to kai da shi waye fa wani kenan? Kaga mummuna mummuna aqida ce game da Ubangiji. Shi yasa ce innal insana lakafurun mubin. Amit takhadha mimma yakhluqu banatin. Shin Ubangiji ta'ala zai riƙa mimma yakhluqu cikin abin da halittarsa ne sai ya riki banatin ya'ya mata, wa asfakum bil banin, ku kuma ya keɓance ku da ya'ya maza? Ma'ana mayar da martani ne ga kafiran Maka. Su kafiran Maka suna jingina ma Allah ya'ya mata, amma su a aƙida su ba sa son ya'ya mata. To abin da ba kwa so sai ku keɓanta Ubangiji da shi, ko kuma ku fifita kanku da abin da kuke so. Yanzu ya yiwu a hankali Ubangiji ta'ala cikin halittarsa sai ya ɗauki mata ya mayar da su ƴaƴansa, ya ƙyale maza. Wa asfakum bil banin, ko ya keɓance ku da ƴaƴa maza. Ma'ana ba zai yiwu ba haka. Sai ce
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan, idan aka yi wa ɗaya daga cikin su bushara dangane da abin da ya buga ma Allah misali da shi, idan aka yi masa bushara da ya mace kenan, dan yana misalin cewa Allah na da ya mace, to shi idan aka ba shi bisharar matarsa ta haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, Fuskar su za ta yi ni a wannan rana baki kirin da ita, wa huwa kazim, yana cikin bakin ciki, yana cikin damuwa, dan me aka haifa masa ya mace, yana ganin wannan kaskanci ne. Suratul Nahl hatta ta kada da cewa yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Har boyewa yake baya son mutane su gan shi, wai dan an haifa masa ya mace, yana ganin wannan kaskanci ne, ci baya ne. Ayumsikuhu ala hunin, zai ci gaba da riƙe abin da aka haifa masa ɗin nan bisa ga wulakanci da kaskanci, am yadussuhu fi turab, ko ya hakura ne ya je ya tona rami ya binne ta da ranta. Haka suka ga suka yi ta kashe ƴaƴa mata da ransu. Shine Allah ke cewa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ranan tashin kiyama kenan, ranar da ya da aka binne ta da ranta za a tambaye ta wani laifi kika yi aka kashe ki. Ranar tashin kiyama kenan, ranar da duk wanda ya kashe wani, shi wanda aka kashe din zai riƙe hannun wanda ya kashe shi ya je gaban Ubangiji ya ce ya Ubangiji ga kaina wannan ya fulle mun, tambaye shi me ne masa. Ranar tashin kiyama kenan. Duk wanda ya kisa ba da haƙƙi ba, in mutum ya laifin a kashe shi, an zartar da dokan kashe shi, ka kashe shi, to wannan baka da laifi. Amma duk wanda kashe ba tare da haƙƙin kisa ba, sai ya riƙe ka a gaban Ubangiji ta'ala, ya ɗaukaka ƙara, ya ce ya Ubangiji wannan ya kashe ni, tambaye shi mene ya kashe ni. Ranar tashin kiyama yau ga yarinya da aka binne ma a lokacin jahiliya za a tambaye ta bi ayyi zambin qutilat, me kika aka kashe ki, ta yi bayani ban yi laifin komai ba. To don haka dai kafiran Makka suna da al'ada ta ƙin ƴaƴa mata, ba sa son ƴaƴa mata, amma kuma gashi suna da aƙida ta jingina ma Allah ƴaƴa mata. Kaga ta ko ina sun yi kuskure, mu'amalar su da halitta ba ta yi kyau ba, tunda suna ƙin ƴaƴa mata. Ƴaƴa mata ɗin nan kuma halitta ne cikin halittan Allah, dan me za a ƙi su? Kuma sun jingina ma Allah ƴaƴa mata, Ubangiji ta'ala kuma ya fi ƙarfin haihuwa, dan me za su jingina masa wannan? Mu'amala su da mahalicci ba ta da kyau, mu'amalar su da abin halitta kuma ba ta da kyau. An gane ko? Sai Allah ce
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
وجاء من ينشأ في الحلية أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. Ma'ana za ku jingina ma Allah ya mace, aw man yunashsha'u fil hilyati, shin yanzu wanda ake tayar da shi an kaddara masa tashi fil hilyati cikin ado da kawa, wa huwa fil khisami ghairu mubin, wanda a lokacin da ake husuma da shi ma baya iya kare kansa, yanzu wannan za ku mayar ya zanto shine ɗa ga Ubangiji. Ma'ana ya mace fa kamalar ta shine sai ta yi ado, ba kamar ɗa namiji ba. Yunasha'u fil hilyati, ya mace kenan, kamalar ta shine sai ta yi ado, sai ta sanya hoda, sai ta sanya jambaki, sai ta sanya auroro, sai ta sa sarka, sai ta sa zobe, sai ta sa atamfa, sannan ta cika cikin kamala. Ɗa namiji fa sai ya sa wannan yayi kamala? In yayi wannan me zai yi kuma? Muni, muni. Amma yadda yake haka idan ya leko a gan shi yadda Allah ya halice shi, a gan shi gashi nan santo labi da shi, to shine burge wata kenan. Amma ita ko mace da za ta fito kanta ba dan kwali, fuskar ta ba hoda, ba jambaki, ba awarwaro ta tare da ba zobe, ba sarka, ba dan kunne, me za ka gani? Muni. To wadda ita kadai ma ba kamala bace ba, har sai waɗansu al'amurra sun ɗan ƙarasa ta sannan ta samu kamala, ita za ku jingina ku ce ya ce ga Ubangiji. Ma'ana idan ka samu nakasashe ka ce shi ne ɗan wane, nakasan nan ta shafi hattawa hatta uban. Ina fata an fahimta. Domin dukkan wanda yake uban rago kunya yake ji, dan ya san wannan ragon takar shi ma za ta kai zuwa ga mai. Dukkan wanda yake uba na jarumi me yake ji? So yake a ce ma ai shine baban wani, ba shine jarumta ba, ba shi ke da jarumta ba fa, ɗansa ke da ita. Amma dan saboda kowane ɗa in yana da wani siffa ta kamala za ta shafi uban, in yana da nakasu kuma za ta shafi uban. To su dama ɗan adam gaba ɗayansa idan an kwatanta da Ubangiji ai nakasashe ne shi, ba kowa ba ne ba. Jingina ma Allah ko ƴaƴa maza ne ma kuskure ne. To bugu da ƙari cikin ƴaƴan da za a jingina masa kuma sai a ɗauki kuma wadda take ƙasa, ita ce mace. Dai idan an kwatanta ta da ɗa namiji, ɗa namiji ya fi ta daraja. Wal rijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna Ala nisa. Na Maryamu kanta take cewa wa laysa zakaru kal unsa. Nayi bakance zan sa ɗana ya hidimar Baitul Maqdis, amma a madadin in samu ɗa namiji sai na samu mace. Ya Ubangiji, gashi abin da na haifa, wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Shi yasa ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi da ya riga faɗa cikin hadisi kam cewa duk namijin da ya kama da mata Allah an ce shi, duk matar da ta yi kama da namiji kuma Allah an ce ta. To amma duk mun ji daga cikin su lanannu ne, amma cikin su waye fi laifi? Tsakanin matar da suke ƙoƙarin sai ta yi kamanceceniya da maza, tana bubbuɗe muryarta, ta yi gudu nan ɗinta ya mummurɗe, hannunta kamar hannun mai faskare, haka duk dai ta bi ta mummurɗe da sauransu. Da kuma namijin da yake tafiya yana kwarkwasa, yana yanga, yana karkace kai, yana kama da wa kenan? Da mace. Da matar da take kama, dukkan su masu laifi ne, amma wa ya fi wani laifi? Ai namijin ya fi laifi. Dan shi idan ya yi ƙoƙarin kamanceceniya da mace, ci gaba ya ko ci ba yayi? Amma idan ta yi yunkurin ta zama ɗa namiji, ba hankulin ci gaba ba ne? Shi ne wani yake cewa wala ajaban annan nisa'a tarajjalat walakin ta'anisar rijali ujabu. Sai ba mamaki idan ya mace tana son ta zama ɗa namiji, amma abin mamaki ɗa namiji ya yi ƙoƙarin ya zama mace. Shi yasa ɗan daudu ai ba ƙaramin hasara ake ba. Ba shine wani mai hikima ke cewa wai ga ɗa ya zama lalatacce bayan an kashe ragon suna. Kashewa bayan ga aka mana ba ma yanka aka ba, kashewa aka kenan. Sai ba ya ga tsuntsu ba ya ga dabba, je mage yake mai ban haushi, babu fuka-fukai gun dabba, tsuntsu shi ko ba shi haƙuri. Dan daudu kenan, yau me amfanin sa kuwa? Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Idan an zo husuma ma ba za ta iya kare kanta ba irin yadda ɗa namiji zai kare kansa. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa. Su kafirai ja'alul mala'ika sun yi itikadin mala'iku allazina hum ibadur Rahman, waɗanda bayi suke ga Allah, sai suke itikadin inasan, inasan ƴaƴa mata ne ga Ubangiji. Sai Allah ce a shahidu khalqahum, shin sun halarci lokacin da aka halicce su ne har suke ba da wannan shaidar? Satuktabu shahadatu, lalle da sannu za a rubuta wannan shaidar ta su ta bakin su da suke faɗa. Wa inna alaikum lahafizun kiraman katibin wa yus'alun, kuma sai an tambaye su. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Lalle sai an tambaye su game da wannan abin da suka yi. Sai Allah ce
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم وإنا على آثارهم مهتدون.
Wa qalu, su kafare suka rinka cewa law sha ar-rahmanu, inda ubangijin rahama ya so, ma abadanahum, da ban bauta ma gumaka ba. Bautar gumaka da kuke gani muna yi, ko daina zargin mu, Allah ne ya kaddaro mana, haka ya so, haka zabi. Allah ce ma lahum bi zalika min ilmin, ba su da wani ilimi akan cewa Allah ya kaddaro musu haka. Wato kaga nan kafa hujja da kaddara kenan ta inda bai dace ba. Akwai abin da ake kira alqadarul kauni, abin da Ubangiji ta'ala ya kaddaro duniya ta kasance akai. Lalle ganin damar Allah ne ya halicci mutane iri biyu, waɗansu kafirai, waɗansu mummunai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir.
Kuma duk yadda kai ka canja haka ka ce sai duniya ta musulunta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka Allah ya kaddaro wa duniya. Kuma su kafiran su ne za su fi mummunai ɗin yawa. Dan Allah ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun wa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minin. Ko da ka kwaɗe ta da yawa daga cikin mutane ba za su yi imani ba. To tunda ko haka ne, yaya za a yi? Dan me ake wa'azi? Ana wa'azi domin waɗanda Allah ya tsaro su zama mummune za su zama mummune, kuma domin kai mai wa'azi ka samu lada. Ko da mutum bai musulunta ba, in kai wa'azi dai ka samu lada. Shine hikimar yin wa'azi din. Kuma dan kai baka sani ba, ba a rubuta ba akan goshin kowa cewa wane shine shaki, wane shine sa'id, wato mai rabauta. Saboda haka lalibe kake cikin duhu har ka samu wanda yake Allah ya kaddara dama an yi shi dan ya musulunta, sai ya karɓi musulunci a hannunka. Wani ko duk yadda ya fahimta, kila ma ya fi ka fahimta, ya fi ka ganewa, ba zai musulunta ba duk yadda ka iya, ba yadda ka iya. To wannan zaka tafi ne, ba za ka tafi akan alqadrul kauni, abin da Allah ya halitto duniya akai ba shine zaka gudanar da mu'amalar ka ba tsakaninka wajen bauta da Ubangijinka. A za ka yi amfani da abin da ake kira alqadrul shar'i, abin da Allah ya riga ya kaddara ta fuskar shari'a, ya saukar da littafi, ya turo annabi da shi cewa ku yi kaza, ku bar kaza. Ya kaddara mana ta fuskar shari'a cewa mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu yi aikin haji, mu yi da'a ga mahaifa, mu girmama shugabanni, mu girmama manya, mu ji tausayin na ƙasa. Duk wannan ya so mana ta fuskar kaddarawa ta shari'a. Kaddarar shari'a ta so mana wannan. Ya ƙi mana ta fuskar shari'a cewa kar mu yi zina, kar mu yi sata, kar mu yi ƙwace, kar mu yi fashi da makami, kar mu yi cuwa-cuwa, kar mu yi kaza, kar mu yi kaza. Dukkan halaye na Allah wadai ya haramta mana, ya ƙi mana su ta fuskar shari'a. To yanzu da zaran an ce yi sallah sai ka ce Allah bai kaddara min yi sallah ba, sai mu ce a'a, me kake nufi da bai kaddara maka ba? Duba cikin Alkur'ani, ba ya ce wa aqimu salata ba? Ya kaddara maka, kai ne kake yi. Ba yadda zakka ka ce Allah bai kaddara maka, sai duba cikin Alkur'ani, Allah ya ce wa atu zakka. Ya azumi ka ce bai kaddara ba, ce a'a, ya kaddara maka, kai ne kake yi, dan ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Zo ka je aikin haji, sai a'a, Allah ne bai kira ni ba. Sai Allah ya kira ka, kai ne kake zuwa. Annabi Ibrahim ya yi shela zuwa ga duk duniya, wa azzin fil nas bil hajji ya tukar jalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafi'a lahum. Kana cikin annas din da aka ce azzin fil nas. Kuma Allah ce walillahi ala nasi, kuma ya ce wa timmul Hajj wal umrata lillah, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kana da istita'a, an kira ka, kai ne baka je ba. Amma kaka ce ba a kaddara mun ba. An gane ko? Ka zo kana zina, ce me yasa kake zina? Ka ce Allah ya kaddaro mun zan yi. Kana shan giya, me yasa ka ce Allah ya kaddaro ma? Ce a'a, a Qur'anance Allah bai kaddaro mu ba, dan ya haramta kaza, ya haramta kaza, ya ce wala taqrabu zina, ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kar ka ce ma ya kaddaro maka, bai kaddaro maka ba dai a Qur'anance ya hana kai, kai ne ka kangare. Dan haka duk abin da ya shafi aiki, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi mu'amala ta rayuwa, ba ka kafa hujja da abin da ake kira alqadarul kauni, abin da Allah ya halitto duniya akai. Za ka kafa hujja ne da alqadarul shar'i. An gane ko? Amma duk abin da ya faru na saukar ruwan sama, na kamewarsa, wannan zaka ce alqadarul kauni kenan. Alqadarul kauni, Ubangiji ya kaddaro ayi ruwa, ya kaddaro kar ayi, ya kaddaro ya kame, ya kaddaro yayi yawa. Haka wannan alqadarul kauni. Dan haka mutum ba zai kafa hujja da alqadarul kauni ba idan yana sabo. Yi sau da dama za ga mutum na sabo, wai ka bari wani sai Allah riga ya kaddara masa, ya zai yi? Shine wani malami ke cewa ka hau da shi sama, ka hau bene da shi mai hawa uku, huɗu, biyar, idan kun je saukarwa sai ka ce a mu fita ta windo, amma kai zaka fara sauka. Idan Allah ya kaddara zaka isa lafiya, zaka sauka lafiya. In Allah ya kaddara ba zaka sauka lafiya ba, ko kawo fitar mata takala ba zaka sauka lafiya ba. Zai yi da wannan? Kaga sai ya bi sababin da ake bi a zo lafiya. To dan me ba zai bi sababin da ake bi dan a samu shiga aljanna ba? Sai do kafa hujjar kaddara. Kuma da ka gan shi a kasuwa, me kake yi? A na je neman kuɗi. Me za ka yi da kuɗi? Zan ci abinci. Za a ce a dan me? Ai kar ka bata lokaci, bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci. Idan Allah ya kaddara zaka daina jin yunwa, zaka daina ji. Idan Allah ya kaddara zaka daina jin kishiwa, zaka daina ji. In Allah bai kaddara ba, duk yadda kai zalama ba zaka daina ji ba. Zai yadda da wannan? Ana ruwa zai gudu ya shiga abin da kace dan me ka zauna, me zai faru? Ya ce kar in cutu kan ruwan sama. Ana sanyin hunturu zai shiga daki, zai sai bargo, kace saboda me zaka sa hita a daki? Dan me zaka lulluɓa da bargo? Ka tsaya ka kwana a waje, in Allah ya za ka kwana lafiya, za ka kwana lafiya. In Allah bai ba za ka kwana.
Kaga duk ba zai yarda da wannan ba. Duk ba zai yarda da wannan ba. Kowane abu sai da ya riko da sababinsa kafin ya samu. Ya yi riko da sababin ci don ya dana jin yunwa, sababin sha don ya dana jin kishirwa, sababin sanya tufafi don ya kare kansa daga sanyin hunturu, sababin shiga ɗaki don ya kare kansa daga ruwan sama, sababin neman magani don ya warku daga cuta. To dan me ba zai riko da imani da aiki na gari ba don ya samu kuɓuta daga wuta ranar tashin kiyama? Sai ya kafa hujja da kaddara. Da wani dalili? Kaga ya zama tufka da walwala kenan. Saboda haka kafirai wai suke cewa law sha ar-rahmanu ma abadnahu, inda Allah ya ga dama da ba mu bauta ta mu gumaka ba. Sai Allah ce ma lahum bizalika min ilmi, ƙarya suke, ba su da wani ilimi game da wannan zancen nasu da suka faɗa. Inhum illa yakrusun, ba abin da suke face shaci faɗi, shine alkhar, kirdado, lalibe cikin duhu shine alkhar. Am atainahum kitaban min qablihi, am ɗin nan ma'anata wato al-istifhamul inkari, ma'ana shin atainahum kitaban min qablihi, mun ba su wani littafi ne kafin zuwan alqur'ani, fahum bihi mustamsikun, wanda su suke riko da shi ya ba su dama su saba wa alqur'ani. Ai mutanen Makka ba taɓa saukan musu da wani littafi ba kafin alqur'ani, ba taɓa turo musu da wani annabi ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan an ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun, an turo ka dan kai gargaɗi ga waɗansu mutane wanda iyayensu mai gargaɗi bai zo musu ba, su ne mutanen Makka. Ma'ana shin suna da wani littafi ne da suke tafiya akan koyarwarsa, littafin da Allah ne ya saukar, littafin kuma ya ba su dama su saba wa alqur'ani? Babu. Shine ansar, babu. Istifhamul inkari ne. Ba ku da wani littafi da aka ba ku wanda kuke da dama ku saba alqur'ani ne. Bal qalu inna wajadna abana. Bal ɗin nan kaga idrabiyya kenan. Bal bari dai qalu inna wajadna aba'ana, ma'ana su abin da suke cewa inna wajadna aba'ana, mu dai mun samu iyayenmu ne ala ummatin, akan wani tsari na addini, wa inna ala asarihim muhtadun, kuma lalle mu masu shiryuwa ne akan gurbin su, abin da suka rayu akai mu ma shi za mu bi su, ba za mu canja ba, ba za mu kauce ba. Bal ɗin nan mun ce idrabiya ce, idrab kuma iri biyu ne, akwai al-idrabul intiqali, akwai al-idrabul ibtali. Al-idrab al-ibtali idan an ce bal din ana nufin an rushe zancen farko, yanzu wannan ake so a kawo. Amma al-idrab al-intiqali zancen farko daidai ne, wannan kuma na biyan sabo ne ake so a ƙara maka hada da na farkon. To wace irin bal ce a nan gurin kenan? Hal huwa idrabun intiqaliyun ko kuma idrabun ibtaliyun? Ibtaliyun ma'ana ba mu ba su littafi ba kenan, ba mu ba su littafi ba. An gane ko? Ba mu ba su wani littafi ba kafin alqur'ani. Alqur'ani shine farkon littafin da aka biyo mutanen Makka. Sai Allah ce
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Wa kazalika, kamar haka ne, ma arsalna min qablika fi qaryatin, ba mu taɓa turowa ba tun kafin ka a cikin wata alƙarya, min nazirin, wani mai gargaɗi ba mu taɓa turo shi ba, illa qala mutrafuha, face mani'imta waɗanda aka yi wa ni'ima cikin wannan al'ummar sai kaji suna cewa inna wajadna aba'ana, lalle mu mun sami iyayenmu a ala ummatin, kan wani tsari na addini, ba mu bukatan karɓan wani sabon addinin da ya saba mana iyayenmu, wa inna ala asarihim muqtadun, kuma lalle mu muna koyi ne akan abin da iyayenmu suka tafi akai. Ba wani annabi da aka turowa face sai mutane a garinsa sun ce da shi haka, ko ba wata alƙarya da aka taɓa turo da annabi ciki face sai mutane sun ce haka. Ashe kaga wannan ita ce hujjar mara hujja, wanda Imam Shaukani ke cewa asan yatawakkau alaiha kullu zalil.
Ita ce sandar da dukkan wani mai rauni ke dogaro a kanta. Ma'ana dukkan wani marar dalili in ka tambaye shi me hujja kai ce haka muka samu iyayen mu suna yi, haka muka samu inna da babu suna yi, haka muka samu kaza da kaza suna yi. To da wannan ko sai mutum ya rushe Qur'ani ya rushe hadisi kenan, wanda bai kamata kai haka ba. Maganan cewa abu kaza iyaye ko sun yi ko ba su yi ba duk ba shi ake kafa hujja da shi ba. Shin abin ya tabbata cikin Qur'ani? Shin abin ya tabbata cikin hadisi? Magana ta riga ta kare. Shi na Allah ce kala, shi manzon da aka turo sai ya ce da mutanensa, a walau ji'tukum, shin yanzu ko da na zo muku bi ahada da abin da yake shine mafi shiriya mimma wajadtum alaihi aba'akum, sama da abin da kuka samu iyayenku akai, duk da haka dai za ku kangare? Qalu, sai ka ji su mutanen sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun, mu kan dangane da abin da aka aiko ku da shi ko manzanni ba mu yarda da shi ba, mun kafirce. Kaga kenan ko da an zo musu da shirye da ta fita iyayensu, ma'ana ba za su daina ba kenan. To kaga wannan ita ce tabewa. Da haka muke kiran dukkan wani musulmi mace ko namiji da ke fatan tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama, da ke fatan rabauta da gidan aljanna, cewa kafa hujja da cewa mun sami iyaye da kakanni suna yi, wannan ba addini ba ne ba, ko alama ba da alaka da addini. Mai son gaskiya yana neman a bashi hujja ne cikin Qur'ani ko hadisi. Me Allah ce a cikin Alqur'ani, me Allah ce cikin hadisi? Dan Allah da annabi da babanka wanne foni? Da annabi da babana ko da babanku ko da baban kowa a duniya waye foni? To idan annabi ya ce kaza, babana ko babanka ko babansa ya ce kaza, to kuma sai abu nawa kenan? Yanzu idan mun bi na annabi, sai babanka ko babana sai ce mu masa rashin kunya? Shi ma ba yana son ya tashi a tutar annabi ba? Ransa ba zai ɓaci ba, dan yana so ya tashi a tutar annabi. Amma rashin ganewa ne sai ya sa mutum ya gane ga a lalle ba zan saba baba ba. To amma ka saba wanda ya fi baba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum sallallahu alaihi wasallam. Ka saba wanda magana ta tafi abin nan, wanda ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai na zama ni ne abin ƙauna a wurin shi sama da mahaifinsa, sama da ɗansa, sama da dukkan mutane gaba ɗaya. Haka Allah, haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisul Bukhari. Ba yanda za a yi mutum ya zama mai cikakken imani sai in yana son annabi sama da yadda yake son babansa, sai in yana son annabi sama da yadda yake son ɗansa, sama da yadda yake son malamin sa, shehinsa, kowane malami a duniyar nan. Inda zaka daidaita son annabi da son mahaifinka su zanto kunnan doki, kai kuskure, har yanzu baka zanto mai imani ba. Sai soyayya da annabi ta zanto ita ce koli sama da kowa. To ita ko soyayya ba wai da baki ake yin ta ba, ba kuma kasida bace mutum zai tsara waƙa daren maulidi ya zo ya karanta a bashi sadaka. Wannan ba ita ce soyayya ga annabi ba. Soyayya ga annabi shine yiwa annabin da'a. Kun gane ko? Da yawa daga cikin masoya annabin da saboda rashin yin da'a soyayyar ba za ta amfane su ba, ran tashin kiyama mako masa ita ce wuta. Shine Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa in za ku so annabi, ku so annabi sanda musulman farko suka yi wa annabi, sanda Abubakar ya masa, sanda Umar, Usman, Ali, Abu Ubaida, Sa'ad bin Abi Waqqas, Az-Zubair bin Al-Awwam, Talha bin Ubaidillah, Sa'ad bin Zaid, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar, Abdullahi bin Mas'ud, sanda waɗannan suka yi masa shine so na da'a, so na biyayya. Yace amma kar ku so annabi san da Yahudawa suka yi wa Annabi Musa, kar ku so annabi san da Kirista suke wa annabi Isa. San da Yahudawa suke wa Annabi Musa so ne tsantsa amma ba biyayya. San da Kirista ke wa annabi Isa so ne tsantsa amma ba mai ba biyayya. To wannan san zai amfani mutum ranar tashin kiyama? Ba zai amfani mutum ba ranar tashin kiyama. Yanzu dai a yanzu a cikin duniyar nan kila in aka ce ka nemo mutumin da ya so annabi irin san da Abu Talib ya yi masa, kila an baka aiki ƙwarai da gaske. Amma shin Abu Talib me ya mori da shi na wannan san da annabi? Bai imani da annabi ba, da haka sai zanto san ba zai masa amfani ba. Ya zo zai mutu, annabi na ce masa ya ammu qul la ilaha illallah kalimatan ahaddu laka biha inda Allah, ko ya ammi ala taqdir hasbi ya fil idafa kenan, ana qaddar hasbin ya ul idafa kenan, ya baffana qul la ilaha illallah, faɗi la ilaha illallah kalima ɗaya ahaddu laka biha inda Allah, zan tsaya ma da ita wurin Allah. A can gefe ɗaya ga Abu Jahal, ga Abdullahi bin Umayya, ga wani suke cewa da shi a targaba an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin iyaye da kakanni.
Sai Abu Talib ya kama zai faɗi kalmar shahada, sai ce zaka bar addinin iyayenka da kakanninka, zaka bar addinin Abdul Muttalib? Ƙarshe sai ce huwa ala millati Abdul Muttalib. Ya cika da wannan kalmar ta cewa yana kan addinin Abdul Muttalib, bai bi manzon Allah ba. Manzon Allah ya tashi ce la astaghfiranna laka ma lam unha, wallahi sai na yi taimaka istighfari sai dai in an hana ni. Annabi na kai masa istighfari, yana ta roƙa masa Allah, yana ta roƙa masa Allah gafara. Sai aya ta sauka, ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ba ga annabi, bai dace ba ga mummunai su rinka roƙa ma ƴan uwansu, danginsu, makusantansu gafara, ko mun kusancinsu, su ce za su roƙa musu gafara bayan sun mutu suna kafirci. Aka hana annabi masa istighfari. Gashi ko ya kaunaci annabi, zare takobi ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ce a sanya wa annabi da sahabbai takunkumi, Abu Talib bai musulunta ba, amma yana cikin waɗanda takunkumin ya shafa. Aka ce a duk garin Makka kada a sayar musu, kada su saya, idan sun je saya kar a sayar musu, su kuma in sun kawo kar a saya, in sun je saya kuma kar a sayar musu. Haka aka yi musu fa tsawon shekaru nawa suna fama da wannan wahalar, har sai da ya kasance suna bin dabba ta mutu a daji, kare ya ci ya bari su ci sauran. Sai da ya kasance suna ɗaukan fata su daka ta su yi gari kamar da ita, su haɗa da ɗan abin da ke wurinsu na garin fulawa su yi kunu su sha. Amma bai karɓi musulunci ba. Duk irin abin da aka ce za a yi wa annabi na kariya ya riga ya yi masa. Ya ce wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina fasda bi amrika ma alayka gadadatan wa Bishir bi zaka wa qarra minka uyuna wa arafta dinan qad arabtu bi annahu min khairi adyan al-bariyati ɗina laula al-malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani sam'an bi zaka yaqina. Duk wannan bai amfani su ba. Yace kai duk abin da zaka yi, ka faɗa abin da duk ga dama, ba za su iya zuwa gare ka ba sai an yi min matashin kai da ƙasa. Fasda bi Amurka, ka fasa kwai cikin wa'azi, kar ka ji kunyar kowa, ka faɗi duk abin da aka ma wahayi. Ma alayka gadaratun, abin ki dai ba za ka gani ba. Wa Bishir bi zaka wa qarraminka uyuna, kai farin ciki, ka ji daɗi, ka yi bishara lokacin da kake wa'azi, ba wanda zai yi maka ta'addanci, muna nan tare da kai. Wa da'autani wa za'amtu annaka nasihi falaqad sadaqta wa kunta qablu amina. Ka kiraye ni kuma na san nasiha kai mun, ai da ma sunanka Aminu tunda amintacce. Wa arasta dinan qad araftu bi annahu min khairi adyanil bariyati ɗina. Ka tallata wani addinin da na san a duk duniya ba addinin da yafi. Laulal malamatu, in ba dan jin tsoron zargi ba, au hizaru masabbatin, in ba dan jin tsoron kar a zage ni ba a ce na shiga addinin yara, la wajadta ni sam'an bi zaka yaqina, da ka samu ina maka da'a, ina mai yaqini cikin abin da ka zo da shi. To wannan sanya masa amfani? San da ake wa annabi so ne na da'a da biyayya, ba so ne na kasida ba. In kasida ce Abu Talib ya riga ka kasida, ga ta nan mun karanta kaji, ga ta nan cikin littattafan sira, amma me ta amfani shi da shi? Hadisi ya tabbata cewa ranar tashin kiyama annabi zai nemi cetonsa, a fito da shi daga cikin wuta. Ubangiji ce ba za a fito da shi daga cikin wuta ba, amma za a ɗauko shi daga tsakiya a kawo shi gaba, amma a fita ba zai fita ba. Hadisin yana cikin Muslim. Za a ɗauko shi daga tsakiya a kawo shi gaba, wuta tana daidai ma'alwallantarsa, amma kwakwalwar kansa tana tafarfasa irin yadda ruwa idan yana tafasa akan tukunya. Amma ya fita daga ciki ba zai ba. Wa ma hum bi kharijina minan nar, ba zai fita daga cikin wuta ba. To shikenan kai yanzu kana son annabi amma baka da'a gare shi, baka bin sa. Wani irin so ne kake masa kenan? Wani irin so ne wannan san da babu da'a a ciki? Kana son annabi, idan an tambaye ka da annabi da mahaifinka wa ka fi so, da annabi da dattijan garinka wa ka fi so, da annabi da waye ɗinka wa ka fi so, da shehinka da waliyinka wa ka fi so, duk zaka faɗi cewa annabi ka fi so. Amma idan shehinka ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kana jin kunyar shehinka amma baka jin kunyar annabi. Sai ka wa shehinka kara ka bi shi, amma ka ƙyale manzon Allah, shehun duka, malamin duka, khatamul anbiya wa imamul mursalin, qimmatul qimami wa nabiyul anbiya, kololuwar ƙarshe daga shi sai dai ayo baya, ka ƙyale shi, ka ƙyale ka zo ka bi wani mutum, shine kololuwar ƙarshe daga shi sai dai ayo baya. Saboda haka dukkan malamin ka in dai malamin na Allah ne, duk shehin ka in dai na Allah ne, yayin da ka saba umarninsa da ya ce me yasa, suka ce saboda annabi ya ce kaza, Ransa ba zai ɓaci ba, shi ma masoyin annabi ne, sai ma ya ƙara jin daɗi, zai ƙara jin daɗi ne. Amma idan ka ce saboda annabi ya ce kaza, saboda hadisi kaza, kuma ka ƙyale magana ta, ma'ana shi yake so ka bi ka ƙyale annabi, kaga yanzu shi kishiyar annabi ne. Da yawa daga cikin malamai sun zama kishiyoyin annabi ba su sani ba. In malami na Allah ne ka saba masa ka bi manzon Allah zai ji daɗi, amma in malami ba na Allah ba ne so yake ka saba manzon Allah shi ka bi, kuma so yake in ya zo da abu kar ka yi tambaya. Duk wanda ya rufe ƙofar tambaya dama baya son ya faɗa mutane gaskiya, dan ya san za a kai shi bango, za a kure shi, sai a hana ku tambaya. Da haka sufaye suke hana tambaya, sai tambaya rashin albarka ce. Allah ya ce fasalu ahla zikri, kai ka ce rashin albarka ce. Fasalu ahla zikri, manzan Allah ma ce fa in kun, Allah ce da shi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin wa la takunanna min allazina kazzabu bi ayati llahi fatakuna min alkhasirin. Allah ce fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik, kai ka ce a ba za ta tambaye ka ba, in an tambaye ka an yi rashin kunya, an yi rashin albarka. Da aka ce me da aka tambaye ka? Annabi na hudubar juma'a ma balaraban kawai ya shigo masallaci ya daga hannu ya tambaye annabi, annabi ya bashi ansa. To kai kuma a gidan an same ka an tambaye ka sai ranka ya baci. Kada ranka ya ɓaci in an ce ba ni hujja, laluba ka ɗauko in akwai, in babu sai ka je yi haƙuri sai na ƙara nazari. Me faɗuwa kai dan ka faɗa haka? Kimar ka za ta karu, darajar ka za ta karu. Amma babu hujja kai wa Allah ƙarya, kai wa manzon Allah ƙarya, to wallahi sai darajar ka ta faɗi. Tun ana kaɗa maka ƙararrawa a saya nai za ka dawo dala, wata rana ka dawo ahu. Ina jin kun san waɗannan kuɗaɗen. Kaga ba ci gaba za ka yi kenan, sai dai ka ci baya kenan. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Allah ce fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Fantaqamna minhum, dan haka sai muka ɗauki fansa a wurin su inji Allah. Ma'ana irin yadda suka kafirce mana sai muka dirkake su da azaba. Fanzur kaifa kana aqibatul mukazzibin, duba kaga yaya ƙarshen al'amarin masu karyatawa ya zama. Na'am.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Ubangiji ce wa iz qala Ibrahimu, tunatar da mutanenka lokacin da Annabi Ibrahim ya ce li abihi, ya faɗa wa mahaifinsa, wa qaumihi da mutanensa gaba ɗaya, ya ce da su innani bara'un mimma ta'budun, lalle ni na barranta, na yi tawaye mimma ta'budun daga dukkan wani abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Haka Annabi Ibrahim ya faɗa wa mahaifinsa, haka ya faɗa wa dukkan mutanen garin su. Illal ladzi fatarani, sai dai wanda ya kagi halitta ta ya samar da ni daga babu, shine Allah. Fa innahu sayahdin, lalle shi Allah da sannu zai shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici. Wa ja'alaha kalimatan baqiya, sai Annabi Ibrahim ya sa wannan kalma ta zanto kalma mai wanzuwa, kalma mai ci gaba da zartewa fi aqibihi a cikin zurriyarsa, la'allahum yarji'un, domin su koma zuwa gare ta ta zame musu tafarkin tsira. Wato wannan kalma ita ce kalmar shahada, domin ɓangaren farko na zancensa da ya ce innani bara'un mimma ta'budun daidai yake da ɓangaren farko na kalmar shahada, shine la ilaha. Ɓangare na biyun zancensa da ya ce illal ladzi fatarani fa innahu sayahdiyin daidai yake da ɓangare na biyu na kalmar shahada, shine illallahu. Da haka sai Allah ce wa ja'alaha kalimatan baqiya, sai Annabi Ibrahim ya mayar da wannan zancen ya zama kalma mai ci gaba da wanzuwa fi aqibihi a zurriyarsa da za su biyo bayansa. Zurriyarsa cikin annabawa duk suna kira ne zuwa ga wannan kalma, ita ce kalmar shahada, kaɗai ta Allah da ibada shi kaɗai, la'allahum yarji'un, dan su samu komawa zuwa ga ubangijinsu bisa ga tafarki madaidaici.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Bal bari dai matta'atu ha'ula'i, waɗannan kafirai na Makka da suke zamani da manzon Allah, na ɗan jiyar da su daɗi kaɗan in ji Allah, wa ba'ahum su da iyayensu, mun ba su kwanciyar hankali, mun ba su nau'i na kasuwanci da lokuta da suke fita fatauci, wani lokacin su je Yaman, wani lokacin su je ƙasar Sham. Shine li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Lokacin as-sayf za su fita zuwa ƙasar Yaman, lokacin ashita za su fita zuwa ƙasar Sham, suna kasuwanci su je su dawo. Allah ya haɓaka arzikinsu, ya ba su ‘ya'ya, ya ba su dukiya. Shine bal mattatu ha'ula'i wa aba'ahum, waɗannan kan na ɗan je da su daɗi su da iyayensu, hatta ja'ahumul haqu, har yi zuwa lokacin da gaskiya ta zo musu, shine Qur'anin da aka saukar da yarensu da harshen su, wa rasulun, da kuma manzo da ya zo musu, mubinin, wanda yake mabayyani, mai bayyanar da da'awarsa a sarri baya koyewa. Walamma ja'ahumul haqu, lokacin da gaskiyar ta zo musu, qalu hadha sihrun, sai suka ce wannan alqur'anin tsafi ne. In ba tsafi ba yaya da mutum ya ji kawai sai ya rikide sai ba da imani da shi. Dandanan mutum ya ƙyale abin da iyaye da kakanni suke, dandanan ya ƙyale gargajiyarsa, dandanan ya canja ya zama wani mutum daban. Daga gawurtaccen dan farauta, daga gawurtaccen dan fashi mai kisa, mutum ya zanto dandanan yana cikin khairu ummatin ukhrijat lin nas. Irin su Sayyidina Hamza wanda in kaji sun zo an kada gangan farauta ne a waje, irin su Umar dan Khattab in kaga sun zo an kada gangar farauta a waje, nan take sun rikide sun zama waɗansu abu daban. Mutumin da yake da ɗan farauta amma ya zo Qur'ani ya canja masa fasali, ya canja masa tsari, ya gyara maganganunsa da ayyukansa, sun zo shaidan ma baya iya haɗa hanya da shi a wuri guda, kamar yadda manzo Allah ba da bayani. To da haka sai suka ce wannan sihiri ne, in ba sihiri ba ya za a yi haka? Mace ta gwammace ta rabu da mijinta akan wannan, uba ya rabu da ɗansa akan wannan, ɗa ya rabu da mahaifinsa akan wannan, shugaba ya rabu da yaron gidansa, yaron gida ya rabu da uban gidansa akan wannan. Haza sihirun, wannan sihiri ne, ba mu yadda ba, wa inna bihi kafirun, ko mu mun kafirce ba za mu yi imani da shi ba. Haka kafirai suke faɗa. Sallatin.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wa qalu, suka rinka cewa laula nuzila hadha alqur'anu, ina ma a ce an saukar da wannan alqur'ani ne. Laula harfu tahdhib kenan, ina ma a ce kaza. Laula ataitani albariha, ina ma ka zo wuri na je da daddare. Laula ataitani naharan, ina ma da rana ka zo. Shine laula harfu tahdhib kenan, zaburaswa ko kudaitarwa. Laula nuzila hadha alquran, ina ma a ce an saukar da wannan alqur'ani ne ala rajulin azimin min alqaryatayn. Rajulin shine man'ut din, azim na atinsa, min alqaryatayn abu ne wanda yake mu'tarar bainan na'ati wal man'ut. Wai suna cewa ina ma an saukar da wannan alqur'ani ne bisa ga wani babban mutum a cikin wannan alƙarya biyu. Alƙarya biyu suna nufin Makka, suna nufin kuma wato ainihin Ta'if. Suka ce ina ma da aka zo Makka sai a duba babban mutum kamar Walid bin al-Mughira a ce shi aka saukarwa. Ina ma da aka je Ta'if kuma a je a samu Ibn Mas'ud Saqafi daga cikin manyan mutanen Ta'if a ce shi ne aka saukarwa da alqur'ani. Amma sai a saukarwa maraya a ce mu imani da shi, a saukarwa talaka bayan baya da kokobo a ce kuma mu bi. Haka suka ce, saboda su sun bunkasa, masu kuɗi ne, ba za su bi talakawa ba, za su bi ɗan talakawa ba. Haka suka ce. Suka ce wanda ubangijin sama ce alam yajidka yatiman fa'awa, Wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka a'ilan fa aghna. Ubangiji ya nuna ya same shi yatim maraya, ya same shi a'ilan wanda yake baya talaka baya da komai, fa aghna daga yanzu shi za su bi shi. Haka suka ce wai ina ma dai manzancin a hannun manya yake, ƴaƴan manya. To sai Allah ce na ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Manzanci da annabta din rabo ne daga wurin Ubangiji. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ke zaɓa ya darje, ya zaɓi manzanni cikin mutane, ya zaɓi manzanni kuma cikin mala'iku. Rusulan wa minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ta haka zaɓe ne daga wajen Allah. Haka ni'imomin duniya ma zaɓe ne daga wajen Allah. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su ne suke raba rahmar Ubangijinka ne? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ai mu ne muka karkasa rayuwarsu a nan gidan duniya. Wani ya zama ɗan kasuwa, wani ya zama likita, wani ya zanto injiniya, wani ya zanto manomi, wani ya zanto mahauci, wani ya zanto masunci, wani ya zanto makaranta. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu ne muka rarraba rayuwarsu a nan gidan duniya. Fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, muka ɗaukaka sashi akan sashi ta fuskar darajoji. Wani ɗan kasuwa ne, wancan ma ɗan kasuwa, amma wancan ya fi wancan ƙarfin jari, wancan ya fi wancan yawan customers, wancan ya fi wancan abokanan hulɗa. Wani ya daɗe na kasuwanci bai samu kuɗi ba, wani ya fara shekara 2 ya samu kuɗi. Wani ya daɗe yana boko bai samu mukami ba, har profesa ya kai bai samu mukami ba. Wani ya zo ɗan sakandare ne ya faɗi, amma ya ci chairman na local government, ya ci ɗan majalisa, ya ci kaza. Ba haka ba ne ba? Nahnu qasamna baina, raban Allah ne kenan, kaga ba dabara bace, ba wayo ba ne ba. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Sukhriya domin sashin su ya riƙe sashi, ya zanto mai hidima, ya zanto abin horewa gare shi. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangijinka ita ce mafi alheri sama da abin da suke tarawa na dukiya. Kyale su da suke cewa wai ina ma annabtar an bayar ga dan manyan mutane, da kuɗi da annabta me wani kuma? Yo ana maganan annabta za a yi maganan kuɗi, ana maganan manzanci za a yi maganan kuɗi, kai ko ilimi ana maganan ilimi a yi maganan kuɗi ne? Kuɗi da jahili da mai ilimi kowa na iya samun kuɗi, amma ilimi sai mai ilimi ke samun ilimi, jahili ba da ilimi, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuɗi su suke gadin mutum, ilimi kuma shi ke gadin mutum. Sannan kuɗi ana iya fashin su, ana iya gobara su ƙone kadarorin duk su lalace, ruwan sama ya lalata amfanin gonanka ka karye, yan fashi su ƙwace maka, amma ilimi ko ba a fashin sa. Sai ka tashi daga nan kai da mai arziki ku tafi Kano, sai yan fashi su tare ku su ƙwace arzikin mai arziki, dole su ƙyale ilimin mai ilimi. Ko ba haka ba? Ba wani mai ilimin da aka taɓa yin gobara aka ce gobara ta mayar da shi yanzu bai san ko harafi ɗaya ba. Ba wani mai ilimin da yan fashi suka shiga gidansa suka sace komai a ce ayya ai wani kan yayi hasara yanzu kan ko alifin ba'un babu, yan fashi sun ƙwace komai. To ko da wannan rahmatu rabbika kenan khairun mimma yajma'un, shine mafi alheri saboda abin da mutane ke tarawa. To jama'a duka duka ne ya kamata mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Ku yi haƙuri dangane da tambayoyinku, galibi waɗansu ma'anarsu ba ta da yawa sosai, waɗansu kuma.